Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 12. Tambayoyin da Kasim ke yi shi ma Abubakar ɗin su ne suke masa yawo a kansa. Yana hawaye ya sanar da Kasim abin da ya faru da irin kunya da baƙin cikin da ya samu kansa a ciki. Yanzu shi kenan ni ma da hannun hagu zan karɓi littafi na ranar lahira? Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce hadisi na huɗu cikin Arba'una na Annawawi, wanda aka karɓo daga Ibn Mas'ud yake cewa: Haƙiƙa ɗayanku zai yi ta aikata aiki irin na 'yan aljanna, har sai ya kasance tsakaninsa da ita bai wuce zira'i ɗaya ba, sai littafinsa ya rinjaye shi sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya shige ta. Kasim ya soma hawaye. Insha Allahu ba za mu shiga wuta ba, ka manta Allah ya yi alƙawarin yafe zunubin masu tuba? Sai da suka sha kukansu sannan Abubakar ya ba wa Kasim wayarsa ya karanta wasu cikin saƙonnin tes da Asma'u ta turo masa. Yaya Abubakar, ka dubi girman Allah ka ɗaga wayata, kada ka guje ni a wannan lokacin. Idan ka rabu da ni rayuwata ba za ta ƙara wani amfani ba. Mai zan faɗa wa duniya nan gaba? Kai kaɗai ne za ka iya taimakona a wannan halin, ka daure kada ka fasa aurena. Na amince ko washegarin aurenmu ne ka sake ni wallahi ba zan yi ƙorafi ba. Amma yanzu idan ka ƙi ni duk wanda ya aure ni zai iya tona min asiri. Kasa ƙara karatun Kasim ya yi saboda tausayin Asma'u da ya kama shi. Sun ɗauki wasu mintuna babu mai magana sai muryar malamin nan kawai suke ji, yana ƙara tsorata mutane game da aikata zina. Kasim ya tashi tsaye yana kashe kayan wuta na ɗakin da ke kunne. Ka tashi mu tafi ka ba wa yarinyar nan haƙuri, sannan mu san yadda za mu yi su Baba su amince a matso da bikin nan zuwa wata 2, tunda ka ce mai hayar naka har ya gama ginin da wuri. Kana ganin za su amince? Wata 4 ya rage da 'yan kwanaki, yanzu na ce a maido shi baya. A nawa ganin hakan ne zai ƙara kwantarwa da Asma'u da hankali, ta san cewa da gaske ba za ka guje ta ba. Wallahi Abubakar ban taɓa zaton za mu wayi gari mu ga rana irin wannan ba. Ba don da bakinka ka faɗa min ba Allah ba zan taɓa yarda ba. Rufe ɗakin suka yi sannan suka fita zuwa motar Abubakar. Kasim ne zai tuƙa su. A hanya suka samu masallaci suka yi sallar Juma'a sannan suka wuce Kano. Suna tattauna yadda za su ɓullo wa su Baba domin su yarda a dawo da bikin baya kafin su rabu. Sai da Abubakar ya sa Kasim ya yi masa alƙawarin wannan zance zai zama sirri a gare su har mutuwa. Ko gida Abubakar bai shiga ba yana sauke Kasim a tashar unguwar Kabuga zai wuce Shanono gidan su Asma'u ya wuce kai tsaye. Lokacin Umma na wurin aiki ita kuma tana ɗaki tana sana'ar kuka. Ta gama sawa a ranta Abubakar ya guje ta kenan yanzu abin da ya faru matsalar ta ce ita kaɗai. Ja'afar ne ya buga mata ƙofar ɗaki ya sanar da ita zuwan Abubakar. A zabure ta tashi ta lulluɓe mayafi ya rufe mata rabin fuska ta fita ta same shi a wurin da Umma ke ajiye mota. Tana zuwa gabansa ba ta yi la'akari da cewa wani zai iya ganin su ba ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana kuka mai sauti. Don Allah ya Abubakar kada ka ce ka zo rabuwa da ni, gara na mutu da in ga ka juya min baya a wannan yanayin. Waigawa ya yi ya tabbatar babu mai ganin su sannan ya yi mata alama da ta tashi, shi ma hawayen yake shirin yi. Asmi ki yi haƙuri ki yafe min na ci amanarki na cutar da ke. Amma ina so ki san cewa ba zan guje ki ba wannan tsautsayin ni ne na tilasta miki. Saboda haka tare za mu fuskance shi. Idan kin amince zan yi magana a gida a dawo da bikinmu nan da wata 2. Wani hawayen ne ya sako mata ga dariyar farin ciki duk a lokaci ɗaya. Da gaske wallahi na amince na yarda na gode Yaya Abubakar. Ki daina yi min godiya ni da ke duk ba mu fi ƙarfin ƙaddara ba. Kuma kowane bawa akwai irin jarabawarsa a duniya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shaiɗan yana gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake yi. Kin ga ashe ba mu fi ƙarfin faɗawa tarkonsa ba. Sai dai Ubangijinmu mai rahama ne da gafara. Idan muka tuba sai ki ga kamar ba a yi ba. A sanyaye yake maganar cike da nadama. Daga wannan lokaci suka fara azumi da tashi cikin dare neman gafarar Allah. Ya so samun matsala da su Baba amma daga baya sun amince an matso da auren. Tun daga lokacin Asma'u take ba shi girma fiye da na da. Tsoro take yi kada ta kuskure ya ce ya fasa asirinta ya tonu. Haka lokaci ya tafi har zuwa bikinsu da abin da ya faru bayan nan. Ci gaban labari. Asma'u ta share hawayenta bayan ta gama ba wa Zubaida labarinta. Ita ma Zubaidan kukan take yi na tausayi ga baƙuwar da kwanansu ɗaya da haɗuwa amma jininsu ya haɗu. Tabbas kin ga tashin hankali a rayuwarki Asma'u. To amma abin da ya ɗaure min kai shi ne, yadda kuka tuba amma duk da haka kika tsinci kanki a irin wannan rayuwar. Ɗan murmushi Asma'u ta yi. Zubaida kenan. Tubanmu ba shi zai hana faruwar ƙaddarar rayuwarmu ba.
Komai da kika gani ya faru ga bawa rubutaccen al'amari ne tun kafin zuwansa duniya. Wani abin yana faruwa ne domin ya zama darasi ga wasu don su kiyaye. Ni ba na baƙin ciki da ikon Allah, na san ba zai bar ni na taɓe ba albarkar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Zubaida ta gyaɗa kai ta gamsu da bayanin Asma'u. Allah ya ji ƙan Abubakar. Asma'u ta ce amin tana share hawayenta. Hira suka zauna yi wacce duk ta fi karkata a kan rayuwar Asma'u ta baya. Zubaida ta gyara zama tana ƙara jaddada mata kada ta kuskura ta biye wa rayuwar gidan, idan da hali ma ta koma gidan iyayenta. Kin ga ni a gidan nan na buɗe ido, ban san kowa ba sai Mama, kuma ban taɓa jin ko da wasa ta ambaci sunan wani gari a matsayin garinsu ba ko ta ce wane ne mahaifina. Tun abin yana damuna har na haƙura. A 'yar fitar da nakan yi wani lokacin ne nake jin wa'azi a wurin masallacin bakin kasuwa, sannan Mama ta koya min abin da ta iya na ibada kamar sallah da azumi, ba ta yin su dai sosai, kuma ba ta matsa min a kan in yi. Haka kawai Allah ya sa min ƙyamar wannan ƙazantar. Kowane ƙaton banza ya zo ya yi amfani da mace idan sun ga dama har dukan mata suke yi. Ban saka rai da cewa nan gaba wani zai aure ni ba don Mama ta ce ba a auren mata masu zaman kansu da 'ya'ya marasa uba. Burina ɗaya ne a rayuwa Asma'u, in samu wani wurin da zan kira gidanmu ba wannan ba. Asma'u ta ji Zubaida ta ƙara shiga ranta. A duk inda Allah ya so sai ya halicci shiryayye. Ba a son raina na baro gidanmu ba ni ma. A lokacin ji na tafiyar ita kaɗai ce mafita gare ni da abin da ke cikina. Ba na tsammanin su Umma ko Mama za su taɓa karɓar cikin, shi ya sa na zaɓi na haife shi a wani wurin da babu wanda ya san ni na kula da shi. Ƙofar ɗakin suka ji an turo. Wata kyakkyawar mace ta leƙo da kanta. Cingam take taunawa yana ƙwas-ƙwas, kana ganin ta ka ga wacce ta rasa mafaɗi. A daƙile ta ce, ki je uwargida tana neman ki. Zubaida ta taɓa baki, tashi mu je, na san batun kuɗin haya ne. Asma'u ta janyo jakarta ta buɗe. 10,000 ta ƙirga ta mayar da jakar gefe duk a kan idon 'yar aiken. Suna fita 'yar aiken mai suna Darling ta ruga ɗakin ƙawarta ta sanar da ita irin abin arzikin da ta gani a jakar baƙuwa. Ɗakin uwargida ciki da falo ne. A falon su Asma'u suka same ta. Sai yanzu da hasken rana ya wadata ta ƙare wa matar kallo. Suna kama sosai da Zubaida, sai dai fatar jikinta babu kyan gani, saboda tsabar mayuka da ta sha. Ganin da ta yi mata a cikin hasken farin wata ya rufa mata asiri. Uwargida ta nuna mata kujera ta zauna. Falon sai ka zata na amarya ne saboda irin kayan alatun da ke ciki. A ɗarare Asma'u ta zauna suka gaisa Zubaida ta zauna a hannun kujerar da Asma'u take. Uwargida ta yi murmushi. Ya baƙunta, ki saki jikinki in dai za ki ba ni kuɗin haya to nan gidanku ne. Asma'u dai bata amsa ba ta ɗauko kuɗin ta miƙa mata. Ta karɓa ta soke a cikin riga tana dariya. Yarinya ki ce da arzikinki kika fito, yau sai na ga har kin fi jiya sheƙi ma dole na ƙara wa Bulayi kuɗi don da alama bai yi zaɓen tumun dare ba. Zubaida ta ce kin ga tashi mu fita. Uwargida ta tsayar da su, na ce ba? Idan kin yarda ki fara sana'a na zaɓa miki suna 'yar daɓas, na ga jikin naki a mulmule. Yi haƙuri da hijabin nan, babu abin da za su ƙara miki sai gumi da rufe kyakkyawan jikinki. Mama ita fa ba irin abin da ta zo yi ba kenan. Zubaida ta faɗa tana yi wa babarta kallon raini. Asma'u ta ɗan gyara tsayuwa, dama ina so in ji ko akwai gidan da kika sani masu wadatar da za su iya ɗaukar mai aiki, kuɗin ko ba mai yawa ba ne zan iya. Sai da uwargida ta yi dariya mai isar ta sannan ta ce, to ai kin bar kari tun ran tubani. Babu gidan da za a ɗauke ki aiki alhalin kina zaune a gidan nan. Duk inda kika je koro ki za su yi idan suka san daga nan kike. Niyyata idan na samu aikin na roƙe su su bar ni na rinƙa aikin kwana. Kallon mara wayo uwargida ta yi mata. 'Yar daɓas bari na ba ki shawara. Kada ki wahalar da kanki a banza. Wallahi babu matar da za ta ɗauke ki aiki kina gidan nan. Idan kin ɓoye musu ma to dole za su so ganin wata ce ta kawo ki ba kawai zuwa kika yi daga wata uwa duniyar ba. Amma kina iya gwada sa'arki. Daga nan tashi ta yi ta shige ɗaki su Asma'u suka fita. Zubaida ce ta samo mata ruwan wanka bayan ta shirya suka fita neman aiki. Gidaje masu ɗan kyau da girma su Asma'u ke shiga sai dai har yamma ta yi babu inda suka yi sa'a. Da yawan matan da suke samu tambayar da suke fara yi mata shi ne, wace ce cikin masu kawo 'yan aiki ta kawo ta? Wannan yanayi da ake ciki na rashin yarda babu wanda zai so ɗaukar mutumin da ba a san komai game da shi ba. Washegari da za ta fita, uwargida ta hana Zubaida bin ta. Duk tsiwa irin ta Zubaida babu yacce ba ta yi ba a kan hana ta fita. Asma'u ta ce babu komai ba za ta yi nisa ba don kada ta ɓata mata. Ta sha yawo ta ga kuma mutane kala-kala.
Wasu da kalamai masu daɗi suke nuna ba sa buƙatar mai aiki, wasu kuwa sai sun zage ta musamman idan aka ƙare mata kallo, ba ta yi kama da wacce talauci ya koro ba. Ga yunwa ga ƙishirwa haka ta gaji ta kamo hanyar gida. A cikin kasuwar ta sayi bokiti da tukwane ƙanana biyu da filet. Har ɗan risho ta siya na girki da kayan abinci sannan ta koma gidan a gajiye. Matan gidan babu mai kula ta, ita ma banda Zubaida babu harkar wanda take shiga. Har ta cika sati. A lokacin ne kuma tashin zuciya da amai suka sarƙe ta, tunda kowacce mace girkinta daban take yi. Yawanci duk a ƙofar ɗaki, sai ya zamana warin girkin yana damunta. Idan ta ji aman banɗaki take tafiya ta yi ta fama, babu wanda ya sani sai Zubaida. Ita kaɗai ke tausayinta take zuwa ta taimaka mata. Ga shi duk abin da ta ci sai ya dawo. Ta yi kusan sati 2 tana fama ga shi ba ta haƙura da neman aiki ba. Har irin zaman shago da sharar titi duk ta nema. Ta rame ta yi baƙi sosai. Sai dare ta yi ta kuka tana kiran Umma. Uwar gida kuwa saka mata ido ta yi. Jira take Asma'u ta kai inda haƙurinta zai ƙare ta amince ta fara aiki kamar sauran matan gidan. Hajjo ke kai kawo a tsakar ɗakinta tana jiran Rabe da ta aiki ɗansa ya kira shi tun wajen awa ɗaya da ta wuce. Shigowa ya yi da tsinken sakace yana ta sokawa a haƙoransa. Hajjo kina ta jira ko abinci na tsaya ci? Babu komai Rabe, dama na ce ya kamata mu je gidan yarinyar nan Bara'atu. Kusan sati 4 da ɓatan Asma'u mun bar ta ita kaɗai tana fama. Duk lalacewa 'ya'yan Shu'aibu ne bai kamata mu zare hannu daga kansu haka ba. Haɗa rai ya yi kafin ya soma magana cikin nuna isa. Hajjo tun ran nan kike maganar nan na ce ba za mu je ba. Ita ba ta san ta neme mu ba sai mu ne za mu je kawai saboda rashin zuciya. Ki ƙyale ta, na san yarinyar ba zai wuce ta tafi yawon ta zubar ba. Kuma da kike tausayinta ai ta raina ki. Tun bayan maganar cikin Asma'un kika ce a turo miki Yassar yake kawowa da ƙanwarsa amma ta shafa wa idonta toka ta ƙi. Hajjo ta yi shiru ganin Rabe yana faɗa. Har ranta tana tausayin Bara'atu kuma ta shiga damuwa sosai da ɓatan Asma'u. Sai dai tana tsoron ɓata wa Rabe rai. 'Yan uwansu gaba ɗaya yanzu tsoronsa suke yi, babu mai son ƙetare maganarsa. Zuba mata ido ya yi tana tunani. Yana gudun Hajjo ta daina jin maganarsa ya shiga uku. Ita ma ganin ɓacin ransa ta yi murmushi, ni fa dama so nake mu je ko rashin mutunci ne mu yi mata, ba wai mu nuna tausayi ba. Duk laifinta ne lalacewar yaran, je ka abinka kawai. Rabe yana tsare gira ya shuri takalmansa ya fita, hankalinsa a ɗan kwance da jin maganar Hajjo ta ƙarshe. Da ya fita ɗan kashingiɗa ta yi, sai dai sam baccin ya ƙi zuwa. Tunanin yacce ta kasa riƙe zuri'ar Shu'aibu ne yake damunta kamar ba ɗanta ba. Kuma ta duba iyakar dubawa babu wani laifi da Bara'atu ta yi mata. Yanke shawara ta yi a ranta gobe za ta sake tambayar Rabe ko za ta yi sa'a ya bar ta ta je gidan Bara'atun. Umma ta idar da sallah Aina'u ta faɗa mata wani ɗan sanda yana neman ta. Ko addu'a ba ta yi ba ta tashi da sauri. Ƙasim ne ta tarar a falon suna magana da Ja'afar. Bayan sun gaisa yake sanar da ita har yanzu dai bincikensu bai nuna musu komai game da inda za su yi tunanin samun Asma'u ba, amma ta yi haƙuri, don ya yi alƙawari ba zai taɓa daina neman ta ba ko a raye ko a mace. Na gode sosai Ƙasim, Allah ya saka da alkhairi. Tausayin Umma yake ji, duk ta rame ta fita hayyacinta. Gidan idan ka shigo tamkar babu mutane saboda halin da suke ciki, kuma a ganinsu duk laifinsa ne na zuga Abubakar. Umma ki daina yi min godiya, ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce neman Asma'u da zama uba ga abin da ke cikinta. Tsautsayi ne da ƙaddara ya jefa ta wannan halin. Hawaye ne ya sauko wa Umma. Haka ne Ƙasim, dukkan ɗan adam yana yin aiki ne da ya dace da ƙaddarar rayuwarsa. Fatana Allah ya kare min Asma'u daga faɗawa mugun hannu ko shiga duniyar saɓo. Ja'afar ya ce, Umma don Allah ki daina kukan nan, insha Allah za mu ganta komai daren daɗewa. Har bakin gate ya raka Ƙasim wanda ya koma gidan Mama. A can ɗin ma zancen Asma'un ne dai. Duk da har yanzu ba wai ta gama amincewa ba ne cikin na Abubakar ne, sai dai zaman tare da Umma ya sa suka ajiye komai, burinsu kawai a ganta. Yau ma a gajiye Asma'u ta dawo gida, ga jikinta duk babu daɗi. Kamar sauran ranaku ba ta yi sa'ar samun aiki ba. Ɗan kayan abincin da ta siya duk sun ƙare, dama ba da yawa ta siyo ba, saboda tunanin barin gidan idan ta samu aiki. Da sallama ta shigo, wasu suka amsa wasu kuwa ko kallonta ba su yi ba ta wuce ɗakinta. Jakarta ta janyo za ta ɗauki kuɗi ta siyo abinci ta ga babu ko ƙwandala a ciki, hatta sarƙarta babu. Jakar ta zazzage gaba ɗaya ba ta ga kuɗin ba, ta fito ta tafi ɗakin uwargida. Zubaida na jin sallamarta ta fito da murmushi, "'Yar uwa an dace yau?" Asma'u ta girgiza kai sai kuka. Uwargida ta shigo ɗauke da buta da kwandon wankanta a hannu. Daidai lokacin da Asma'u ta ce An sace mata kuɗi. Ƙamshin sabulun wankan uwargida ne ya bugi hancin Asma'u tun kafin ta fita daga ɗakin amai ya kubce mata. Uwargida ta yi galala tana kallon ta cike da mamaki. A tsakar gidan ta durƙushe tana ta kwara amai, Zubaida na yi mata sannu. Taruwa aka yi a kanta, uwargida ta durƙusa a gabanta bayan ta gama aman ta gwale mata ido tana gyaɗa kai kamar ƙadangaruwa sannan ta kalli Zubaida. Amma Zubi kin ha'inci sabuwar ƙawarki. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.